Da mu yi riko da sunnansa, wallahi da mun zauna lafiya. Ɗan uwa, mafiya sharrin ɗariƙa a duniya, wallahi ba a taɓa mafi sharrin ɗariƙa ba tun bayan aiko manzon Allah har yau irin ɗariƙan Tijjaniya. Ɗariƙan Tijjaniya ita ce mafi bala'in ɗariƙoƙi wanda ta cutar da addinin Musulunci. Malamai magabata ɗan ɗariƙa sun yi maganganu sosai, daga cikinsu akwai al'imamu Junaidul Bagadadi, ya rasu hijiran Annabi sallallahu Alaihi wasallama 297, kun ga baya da nisa da manzon Allah. Wannan malamin ɗan ɗariƙa ne, ba sufe ne. Kun san me yake cewa? Yace ɗariƙatuna hada muqayyadun bil kitabi was sunna. Wannan ɗariƙa ta mu fa a ɗaure take da littafin Allah da sunnan manzon Allah. Kana min ashaddin nasi ala man yukalifu sunnati, yana da tsanani akan masu saba sunnan manzon Allah. Wannan malami duk wani basufe ya san shi. Al-Imam Junaidul Baghdadi yana daga cikin al'udama manya-manyan malaman ɗariƙa ɗan farko-farko. Kaji abin da ya ce, wannan ɗariƙan da ake fa ba ɗariƙa ba ne, ɗariƙan ma fa ba irin tara ba ne. Wa ina magana kan irin ƴan Ƙadiriya ne ma. Tijjaniya kan dama ƴan damfara ne, wanda ya kawo ta mai buga kuɗin ganye ne, Shehu Tijjani. Ɗan damfara ne, matsafi ne. Kalifansa Shehu Ibrahim Yasi ɗan damfara ne. Malamin tsafi ne, kowa ya sani. Yayansa da kansa ya tabbatar mahaukaci ne. ‘Yan uwansa suka tabbatar marar lafiya ne. Suka nemi taimakon masu magani a zuwa masa ruƙuya. Amma da ya zo ta Najeriya, ya samu mutane jahilai waɗanda suke son annabi, ba son annabi ba, sai suka yi taɓinsa. Allah ya kare mu. Wannan malamin kun ji abin da ya ce. Malami na gaba, al-Imam Abdulkadir Jilani. Abdulkadir Jilani shugaban ɗariƙan Ƙadiriya, wanda ‘'yan Ƙadiriya suke nasabta kansu da shi. Ya rasu hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama 561. Yake cewa a cikin littafinsa Fatahur Rabbani, yace alaikum bittiba'i sunnati wal ibtiadi anil bid'ati wala tattabi'u ahwa'akum. Kun ji abin da yace. Jilani fa, Jilani, Abdulkadir Jilani. Malam, me sunan mai daga sandan nan ne kan? Mai sandan Annabi Adamu dai. Qaribullah. Wallahi Qaribullah bai tsoron Allah. Qaribullah bai tsoron Allah. Inda yana tsoron Allah, in dai da gaske Jilani ake bi, in dai da gaske Jilani ake bi, wallahi da waɗannan ƙarairayin ba ra'ayi ba. Wannan bandirin ba a buga ta ba. Ga abinda Jilani yace. Jilani yace alaikum bittiba'i sunna. Ku yi riko da sunnan manzon Allah. Wal ibtiadi anil biɗa, yace ku nisanta daga biɗa, ku bar maulidi, ku bar buga ganga, ku bar bid'o'i. Yace wala tattabi'u ahwa'akum, kada kuna bin son zuciyoyinku. Abdulkadir Jilani wata rana yana dawafi, ya zaga ya zaga ya zaga, sai ga wani kyakkyawan balarabe a sama. Yace ya Abdulkadiri, yace ya Abdulkadiri, na karɓa ibadunka. Ya Abdulkadiri, kai bawana ne na ƙwarai. Abdulkadir ya ɗaga kai sai ga wani kyakkyawan balarabe ya rufe kansa da ihrami. Ga gashi, ni ne ubangijin kai, ce ƙarya kake shedani. To Jilani malami ne, malamin sunna ne. Yace ni ne ubangijinka, ka zo ka bi ni. Yace ƙarya kake shedani. Ya faɗa har sau uku. Jilani da ya ga da ya ɓata masa lokaci, kusa abin da yi, wani ƙaton blog ya ɗauka, ya ci wajen, ya jifa sai ya ɓace, dama shaidani ne. To inda irin waɗannan ‘'yan kanan ne, wallahi da yanzu ya ji ya ce, jiya Allah ya soko mu, jiya Allah ya mun wahayi. Amma ka ji abin da bayin Allah na ƙwarai suka faɗa.
Wannan faɗan ɗariƙa ne, basufe ne, kowa ya san Abdul Qadir Jilani, Allah ya masa rahama. Ya sake cewa kana yusi muridihi bi an yakunu ala ilmi alkitabi was sunna qabla siyar. Kullum wasiya da yake ma muridansa shine su yi riko da alqur'ani, su fara koyon ilimin alqur'ani da sunna gabanin koyon tarihi. Ka san hikiman Jilani nan? Wanda ya jawo waɗannan suke cewa wai an haifi manzo Allah da kwalli da kaciya? Karanta tarihi ne ba hadisi. A tarihi suka gani. Shi yasa Jilani ya ce ka san sunnan manzon Allah, ka san alqur'ani gabanin ka fara koyon wani ilimi. Allah ya masa rahama. Sai wani babban malami na sufaye wanda ake ce masa al-Imam Abul Qasim al-Qushairi, ya rasu hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama 465. Yake cewa shine mai littafin al-Qushairiyya. Yake cewa kullu haqiqatin la tashhadu laha lish-shari'a, la tashhadu laha ash-shari'a, fa huwa zandaka. Yace duk wata haƙiƙa da aka ce wai ta bambanta da shari'ar manzon Allah, ya ce zindiƙanci ne. Kun san ma'anar zindiƙanci? Shine mutum ya zo ya ce shi musulmi ne amma musulmin ƙarya ne, ya zo ne ya ɓata musulunci. Wannan shine abin da Al-Qushairi ya faɗa. Malami na kusa da ƙarshe shine al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali. Kun san Imam Al-Ghazali ai malami ne sananne. Imam Al-Ghazali ya rasu hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama 505. Shine mai littafin Ihya'ul Ulumuddin. Yace man lam yazal aqwalihi wa af'alihi bimizani shar'i fa huwa ala khatirin azim. Kuji abin da ya ce? Yace duk wanda bai auna maganganunsa ba da ayyukansa ba da abin da ya dace da shari'ar manzon Allah, ya ce wannan mutumin yana kan bata mai hadari. Duk wanda yake addini amma baya duba maganganunsa sun dace da na manzon Allah, maganganunsa ayyukansa sun dace da na manzon Allah, don Allah waɗannan maganganun waɗannan malaman sufaye da ayyukan da muke da maganganun da muke yi da ayyukan da ƴan ɗariƙu suke yi da maganganun da suke yi, wanne ne ya fi dacewa da na malamansu? Aikinmu ya fi dacewa da maganganun waɗancan malaman sufayen. Ku gane waɗannan ƴan ɗariƙun wallahi ƙarya ne, ba ɗariƙan suke yi ba. Ba sa karanta abin da magabatansu ma suka koyar. Ƙarya ne da damfara da neman kuɗi. Na ƙarshe, a yi haƙuri lokaci na ga ya ƙure. Malami na ƙarshe shine al-Imam Ahmad Rufa'i. Wannan malamin ya rasu hijira 578. Shine shugaban ɗariƙar Rufa'iyya wanda ba mu da ita a ƙasar nan ma. Yace kullu ɗariƙin la yamurru ala babi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, ya ce fa huwa dariqi shaytani. Yace fa huwa dariqu shaytani. Yace duk wata dariƙa da kuka ga ana yi, shugaban dariƙa ne fa wannan al-Imam Ahmad Rufa'i. Yace kowace dariƙa da kaga ana yi, amma dariƙan ba a bin ƙofan Annabi Muhammadu da ita, ba ta ƙofan Annabi Muhammadu aka samu ta ba, ta saba wa maganganun manzon Allah. Yace wannan dariƙan, ya ce dariƙan shedan ne. Yace fa huwa dariqu shaytani. Yace dariƙa na waye? Na shedan. Don haka 'yan uwa, muhallin shahid a nan shine mu auna dariƙoƙin nan. Misali mu ɗauko salatul fati. Salatul fati tun daga Qur'ani, daga Bakara har zuwa Nasi, akwai salatul fati? Idan ka ɗauko Bukhari daga farkonta har ƙarshe akwai salatul fati? Ka ɗauko Muslim Daga farko zuwa ƙarshe akwai Salatul Fati? Ka ɗauko Musnad, masanid gaba ɗaya, akwai Salatul Fati? Duka littattafan hadisi irin su Muwadda akwai Salatul Fati? Ka ɗauko littattafai su Askar, su Mudawwana, su Risala, su Iziya, su Ahalari, duka littattafanmu na gida na fikihu akwai Salatul Fati a ciki? Malaman sun manta ne? Wallahi saboda ba addini ba ne. Inda addini ne da sun rubuta. Don haka ƴan uwa, wannan ɗariƙan ƙarya ne. Ɗariƙa ce ta damfara, ta cutar da addini, kuma Allah zai mana maganin su. Allah ma ya fara. Tunda Kano ta fashe. Tunda Kano ta fashe, wai yanzu a cikin Kano ake zagin Shehu Tijjani. A Kano ake danna ashariya ma Inyasi, ba abin da zai faru. A Kano ake yi, kasan ɗariƙa ta ƙare insha Allah. Headquarter nan da shi Rasul Jarima yake. Idan baƙo ya zo daga wani waje, daga can kana ji kana cewa ai garinsa ne, garinsa ne, kana isowa Bauchi. Idan ka shigo ta ƙofar Gombe, da aka ga matasa wandunansu a dangale ga gemu. Da aka ci karo da masallacin Malam Zubairu Madaki. Ga ta ga jikin gidan Rasul Jarima. Idan ka fito ta nan ta Wunti, kana zuwa da ka ci karo da masallacin Gwallaga. Idan ka fito ta Dutsen Tanshi, da aka ga matasa da gemu da wanduna a dangale. Da ka hango masallacin Dr. Idris Abdulaziz. Idan ka shigo lungu akwai masallacin Malam Guruntum. Idan ka fito ta ƙofar Ram ta Maiduguri, masallacin sunna ne a bakin hanya. Ko ta ina ka fito, wallahi masallacin sunna ne. Sunna ta danna Bauchi, an wuce su. So yanzu damuwar mu shine mu fasa Kano, mu karya su, mu kore su a Kano. Kuma in Allah ya yarda, sai Allah ya nuna mana wannan rana din. Yanzu ma alhamdulillah mun fara gani. Allah madaukakin sarki ya gafarta wa babban malamin mu Dr. Idris Abdulaziz, Malam Lawal Triumph, Allah ya ƙara bashi kariya. Allah madaukakin sarki ya ƙara daga wannan addini nashi. Allah madaukakin sarki ya taimaki masu taimako addinin sa. Allah madaukakin sarki ya ƙara daga sunna da malaman sunna. Allah madaukakin sarki ya karɓa waɗannan ayyuka da ake na da'awa ya sanya a cikin ikhlasi. Ƴan uwa da suka halarci wannan masallaci, Allah ya saka musu da alkhairi. Dan dakata a nan ƴan uwa ayi haƙuri, ina ɗan mura, dan takaita kuma lokaci ya tura ma da yawa. Ina ganin zan iya ce subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan wata rihila ce da kuma ziyara wadda aka kawo mana a wannan anguwa ta mu ta Shingen Abba. Kuma alhamdulillah saƙo ya isa. Saboda ni ana karatu ina kallo a waya ne, gana cikin masallaci amma ne ke kallo. Dr. Idris Abdulaziz ya ce duk ran da ya karatu bai ji an ce shege wanda bai da uba bai ce to kan sako bai isa ba. Amma duk ran da ya je an ce ai daman bai da uba, dan shegiya ne ko dan shege ne, ce to sako ya isa. Ina ganin wani da ya dunkulo ya mulmulo wani ashire dannawa Dr. Jamil, na ce to sako ya isa kenan. Allah saƙonni sun isa, saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala saka da alkhairi. Daman muna dan ƙoƙari iya wanda za mu iya, kuma an sake kawo mana ziyara an ƙarfafa mana gwiwa. Kun san ɗabi'an sabbin anguwanni da aka samu akwai wasu dujalai, an gane ko? Eh mana akwai dujalai wanda za su fake a zaure, zauren yana da aljihu, sai a baza buzu, a baza wani tire da ƙasa a ciki, ana browsing, sai kuma a fito masallaci sai a ce muku ai makarantar matan aure bai halatta ba, amma matan aure ya halatta su kai ₦10 da ₦20 a musu tsubbu, ko ba ka ba ne? To Allah ya taimake mu, muna wato mun fara fatattakan irin wayannan ƙwarai da gaske, da mata dillalan bokaye wayanda suke hana mata shiga islamiyya, suke hana mata zuwa koyon karatun addini. Daga damuwa ya damu mace sai a ce mata haba akwai wani malami yankan wuka, shi kuma yana nan a zaure yana jira a je a yanka ta. To an karɓi kuɗin ta kuma raba ta da imanin ta, ai an yanka ta.
Ina fatan fahimta. To duk da haka, alhamdulillah, Allah na ba mu nasara, domin bai fi wata 2 ba muka yi kwankwasa akan irin wannan. Wallahi yanda ka san wato an da an toshe wani ƙofa ne an buɗe shi, sai ga mata na suna taka ruguguwa suna shiga islamiyya. Kullun sai shiga islamiyya suke. Da kuma an tare su daga damuwa da ta sai a ɗauke ta a kai ta gurin boka. To muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala saka mu wayannan malamai da alkhairi. Allah ya amfanar da mu da abun da muka ji. Allah ya ba mu tauhidi wanda yake tabbatacce a cikin zukatanmu, ya raba mu da shirka da biɗa, ya nisantar da mu da shirka da biɗa, ya tabbatar da gadigan mu akan bin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin ita ce hanyar tsira guda ɗaya. Taraktukum ala mahajjatin bayda lailuha kanahariha la yazigu anha illa halikun. In kana neman halakakke, to wanda ba bin sunna Annabi, wannan shine halakakke. In aka tambaye ka wani halakakke, ka ce gahi can wancan dan biɗan halakakke ne. Ina fatan fahimta. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu abinda muka ji, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.